To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga bakin tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Eden Hazard. An tattauna da ɗan wasa Eden Hazard, sannan kuma ya magantu a dangane da abubuwa da dama, amma kuma na kawo muku daga cikin abubuwa da suka fi jan hankali, sannan kuma abubuwa da zai fi baku mamaki, sannan kuma ya sa ku farin ciki, sannan kuma ku ƙara tausayawa ɗan wasa Eden Hazard. Ɗan wasa Eden Hazard ya ce komawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya ce shine babban burinsa a rayuwa. Ya ce tun yana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ya ce a season ɗinsa na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ya ce ya yi tunanin ko kuma ya ce ya yi mafarkin sa hannu tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ya ce sannan kuma ya taɓa faɗar cewar idan har ta yi zai ci gaba da zama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, amma kuma idan har ta yi ya zo masa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya ce to ba tare da ɓata lokaci ko kuma wani nazari ba zai karɓi tayin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid domin ya koma wannan ƙungiyar, in ji dan wasa Eden Hazard. Sannan kuma ya magantu dangane da ɗan wasa Cristiano Ronaldo, ya ce shi ba wai ya zo Real Madrid domin ya maye gurbin ɗan wasa Cristiano Ronaldo ba ne. Ya ce saboda ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya ci ƙwallaye da yawa kusan a kowane wasa ma, ya ce amma shi a wani wasan ma sai yayi da ƙyar yake iya cin ƙwallo. Ya ce saboda haka shi ma ya zo ya buga ƙwallo ne a matsayinsa na Eden Hazard, sannan kuma ya ji daɗin ƙwallon kafa, in ji ɗan wasa Eden Hazard. Wato magana ta gaskiya, idan ka kalli rayuwar ɗan wasa Eden Hazard a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, zai ka ji tausayin wannan ɗan wasan. Sannan kuma akwai wani da na ja magana kwanaki na cewa wai akwai 'yan wasa waɗanda suke iya sauya ma ƙwallo kaddara. So magana ta gaskiya, duk wanda zai fito ya ce ma wai akwai ɗan wasan da zai iya sauya wa ƙwallo kaddara, wannan ƙarya ce kawai. A rayuwa ma babu wata abu da zaka sauya mata kaddara. Duk abin da kaddaran ka ne, sai dai ka riski abun, ba wai kai ka sauya abun kaddara ba. Ba kai ka sauya abun kaddara ba. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. Zaka iya yin wannan ƙoƙari ko kuma in ce wata bajinta ko kuma naci da nuna son abun, Allah ya taimake ka ka je ka cimma wannan abun, amma ba wai ta ƙarfi ka sauya wannan abun kaddara ba. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. Idan da a ce akwai yadda dan wasa zai iya sauya wa ƙwallo kaddara, to ina tunanin cewa da ɗan wasa Eden Hazard ya kafa tarihi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma kuma ku dubi yadda zamansa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta kasance, komai ya ki tafiya. Da zaran ya tafi injury ya dawo ya ƙara tafiya, idan an bashi dama ma ba iya cin ƙwallo yake ba. Ina tunanin har ya bar Real Madrid bai samu ko da minti ɗaya a wasan El Clasico ba. So magana ta gaskiya, dan wasa Eden Hazard rayuwarsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid abin tausayi ne. Sannan kuma a koda yaushe aka ce lafiya jari, babu ta yadda za ka cimma nasara ƙwallon kafa ba tare da kana da lafiya ba. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. Ya kamata kowa ya san da haka. Duk wani makullin cimma nasara a ƙwallon kafa, to ina tunanin cewar lafiya ne. Idan ɗan wasa baya yawan samun lafiya, to sai a hankali. Yanzu ɗan wasa Kylian Mbappe, muna sa ran cewa zai iya wannan shafe tarihin Cristiano Ronaldo na zira ƙwallaye guda 17 a season ɗaya a gasar Champions League, saboda yanzu yana da ƙwallaye guda 13 ina tunanin a wasanni guda bakwai da ya fafata a gasar Champions League. Amma kuma gashi Real Madrid ta da Benfica gida da waje, ya samu ya buga wasan farko ba tare da ya ci ƙwallo ba. Wasa na biyu bai buga ba saboda rashin lafiya, wanda a waɗannan wasannin muke tunanin cewa zai samu daman ƙara ƙwallaye wanda zai sa ya zarce ma ɗan wasa Cristiano Ronaldo idan an fito daga group. So kun ga lafiya ita ce komai. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. Shin daga ƙarshe me zaka iya faɗa dangane da ɗan wasa Eden Hazard? Mu haɗe a comment section.